To jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya. Ƙasar China da Rasha sun taya murna ga sabon jagoran da ƙasar Iran ta naɗa. Kamar da yadda aka sani, an kashe jagoran addini na ƙasar Iran a wani hari da ƙasar Amurka da Isra'il suka kai, wanda hakan ya tilasta ƙasar Iran mai da zazzafan martani nan take, inda ta dinga tura makamai masu linzami zuwa ga sansanin sojan Amurka da yake ƙasashen Larabawa. Nan take ta dinga mai da martani zuwa ga ƙasar Isra'il a babban birnin, inda ta dinga aika makamai masu linzami kala daban-daban, har ma kalar da ba a taɓa gani ba. Sai dai daga baya an gano shugaban ƙasar Iran ya fito yana bawa dukkanin ƙasashen Larabawa haƙuri, musamman ƙasashen Larabawa wanda sansanin sojan Amurka yake ciki, inda ƙasar Iran ɗin ta kai hari. Duk da wannan ba da haƙurin da yi wa ƙasashen Larabawa, bai tsaya nan ba, sai da ya gargaɗi da jan kunne ga dukkanin ƙasashen Larabawa. Ya ce dukkanin ƙasar da ta yadda ƙasar Amurka ta yi amfani da sansanin da yake cikin ƙasarta ta kawo wa ƙasar Iran hari, to dole ne ƙasar Iran za ta mai da martani. Amma a yanzu ƙasar Iran tana ba wa dukkanin ƙasar Larabawa haƙuri akan harin da ta kai, ba laifinsu ba ne. Matuƙar amma ƙasar Iran aka kawo mata hari, to ita ma za ta mai da martani daidai da irin harin da aka kawo mata ko wanda ya fi nata. A yanzu dai haka ƙasar Iran ta naɗa sabon jagora wanda ɗa ne ga Ayatullahi Khamenei, wanda ƙasar Amurka da Isra'il suka kashe shi a wani hari. Ƙarƙashin jagorancin nasa, ƙasar Iran daga daren jiya zuwa wayewar yau, ƙasar Iran ta tura makamai masu linzami masu yawa sosai zuwa ga ƙasar Isra'il, inda ta lalata manyan abubuwa da dama a cikin ƙasar Isra'il. Kafin mu ci gaba, ɗan uwa, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel namu, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing domin ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da zaƙulo muku sahihan abubuwan da suke faruwa a wannan duniya, musamman akan wannan yaƙi da yake faruwa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Isra'il da kuma ƙasar Iran.